أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ina muku fatan alkhairi, ina kuma roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan dare, cikin wannan zaman da zan yi yanzu haka. Duk da cewa lokaci ya ja, amma na tabbata akwai jama'a da za su bibiya. Kamar yadda kuka gani, na rubuta topic, ba da tarihin Shehu Tijjani. Ku ji da kyau, ba da tarihin Shehu Tijjani ya fi yawa, ba da tarihin Shehu Tijjani ya fi karanta Alkur'ani cikin watan Ramadana. An ce akwai matsalar sauti. To, mu gani. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, an ce akwai matsalar sauti. An ce akwai matsalar sauti, akwai matsalar sauti, in ji wani daga cikin 'yan uwa, ya ce akwai matsalar sauti. To, ban gane inda da Allah ya daidaita. Idan sautin ya daidaita, da Allah ku tabbatar min da ya daidaitu, sai na ci gaba. Ya ce ana ji, sai dai wata ƙara tana shiga. To, wace ƙara ce wannan? To, za in ji ta nan na ji wace ƙara ce take shiga, wace ƙara ce take shiga. Tsaya na ji ta nan, wace ƙara ce take shiga. Eh, tsaya na ji ta nan, wace ƙara ce take shiga. Ku yi haƙuri na ji ƙarar da take shiga ta nan. Ku yi haƙuri da Allah, zan ɗan duba ne ta nan. Ok, na gane, na gane, na gane ƙarar da take shiga. Yanzu ƙarar tana shiga. Na gane inda aka samu matsala. Yanzu ƙarar tana shiga. Yawa, ba ta shiga ko? Na gane inda aka samu matsala. Eh, to, wallahi wannan abun kowa zai mamaki, duk musulmi na ƙware wanda ya san abin da yake zai yi mamaki. Eh, wallahi haka kuma Shehu Ibrahim ya ce, ka zauna kana ba da tarihi na Shehu Tijjani cikin watan Ramadana ya fi ka karanta Alƙur'ani, ya fi kai istighfari, ya fi kai hailala. Labarin Shehu Tijjani fa, kai, innan mutanen, inna lillahi wa inna, wallahi haka ya ce. Jiya na yi wannan zama a TikTok, har aka samu wani daga cikin 'yan ɗariƙa ya hau ya ta zage-zage, ya hau ya ta zage-zage, ya ta zage-zage, saboda abu ne wanda suna tsammanin shari na yi, suna tsammanin shari na yi. Ke yasa ku ɗan yi haƙuri sai sun hau. Idan Allah ku yi min sharing, ina so ne sai sun hau sai in nuna wajen. Yanzu ma za ka iya fara kira ma, za ka iya fara kira in kai ɗan ɗariƙa ne. Haka suka faɗi. Kana ba da tarihin Shehu Tijjani kawai ka zauna cikin watan Ramadana, to ya fi ka ringa karanta Alƙur'ani, Ya fi ka ringa istighfari, ya fi kai salatin annabi. Haka suka ce. Don kuma akwai matsala, ina ganin zan iya bari sai gobe. Mu bar shi zuwa gobe, dare yayi yanzu gaskiya, mu bar shi zuwa gobe. Mu bar shi zuwa gobe. Mu bar musu zuwa gobe, ku yi haƙuri, mu bar shi zuwa gobe. Goben Allah ya kai mu tsaya mu gani. Ya kamata gobe da yamma ko da daddare ya kamata. Mu bar su zuwa gobe. Za su iya cewa an yanki dare an yi. Ka san ba wai matsala ba ce, akwai babu matsala komai. Amma saboda mu muna so ne su saurara su ji kuma su hauro. To ga wani ya ce, ga wani jikan Imam Niyas, jikan Inyas ne wannan. Ya ce ka ji wani wawa, ya ce ka ji ɗan jahilai. A haka za ka kare wawa ɗan akuya. Wai me yasa kuke zagi ne dan Allah? Ai mai abin faɗa baya faɗa. Da kamata ya ka hauro ka ce Alkanawi in ka haifu in nuna wajen. Ka ce Alkanawi in ka haifu in ka isa in nuna wajen da Shehu Ibrahim ya faɗa haka. Sai in nuna. Ba sai ka yi zagi ba. Ba sai ka yi zagi ba. Zagi ba shi da amfani. A matsayinka na musulmi, manzan Allah sallama ya hana. Ya faɗi ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne. Shehu Ibrahim ya faɗi, wala ba masa sharri ba, haka ya ce. Ka zauna cikin watan Ramadana fa kana karanta tarihin Shehu Tijjani, ya ai ya tuma Shehu, Shehu yayi kaza, ai an haife shi lokaci kaza. Ya fi ka karanta Alkur'ani, ya fi kai istighfari, ya fi kai salatin annabi. Tarihin Shehu Tijjani fa cikin watan Ramadana, wallahi haka ya ce. Ni ban masa sharri ba. Wallahi ni ban masa sharri ba. Wallahi. Kaji wani ya ce wai ni dai da in ji karatun ɗan izala gwara in saurari tarihin Maulana Shehu Tijjani Abul Abbasi wallahi. A'a, ba wai karatun ɗan izala ba, karatun Alƙur'ani. Da ka karanta Alƙur'ani, da kai istighfari, da kai la ilaha illallah, in ji Shehu Ibrahim, gwara ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani. Haka shi dai ya ce. Wallahi haka ya ce. Haka Shehu ya ce. In kuma da Allah kana ganin ƙarya nake yi masa, da Allah ku sa masa number waya, hauro na nuna ma wajen. Hauro, amma da Allah ba na son mahaukaci ya hauro da Allah, kuma ina son mai karatu. Wannan fa sun ɓata manzan Allah addini fa, wallahi fiye da yadda kake zato. Sun ɓata musulunci fiye da tunaninka. Wallahi haka suka ce. Haka suka ce wallahi. In kuma wani ya ce ba su ce ba, da Allah ga ba, amma Shehu nake so ka hauro. Shehu mai tunani, mai karatu. Wallahi haka Shehu Ibrahim ya ce. Ka zauna kana ba da tarihin Shehu Tijjani kawai cikin watan Ramadana, ya fi ka zauna kana karatun Ƙur'ani, ya fi ka zauna kana istighfari, ya fi ka zauna kana hailala. Ba da labarin Shehu Tijjani haka ya ce, wallahi haka ya ce. Shi yasa in kana musu hawowa za ka yi, kar ka tsaya zagi a comment. In kana zagi a comment, ni ba da ni kake ba fa, ba da ni kake ba ni. Kawai dai ka zo ka ce ina ne inda shehun ya faɗi, in na isa na kawo. Sai in buɗe sai makaranta da kai. Shi kenan fa. Babu duk in ka ji ana zage-zage ko ana cin mutunci ko ana, to babu karatu a wajen. Amma inda karatu yake, malam buɗa mana littafi ake ta wani ƙwaro, wai shi malam buɗa mana littafi.
Kaga wani ya ce sha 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 jahili dan hassada. To wa nake wa hassada ne? Ya ce dan hassada. Wani ya ce Alkanawi wallahi akwai matsala amma za mu yi magana ta private. A'a, inda kai ɗan ɗariƙa ne mu yi magana a nan kawai, ni ba a haɗa baki da ni. Kakkai kira na ta private, kakkai kira na, zo nan mu yi magana in dai kai ɗan ɗariƙa ne. Wani ya ce sha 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 jahili da kiki zindiki, na yafe ma. Allah ya gafarta ma, Allah ya sa ka gane. Aini likitan mahaukata ne ni. Likitan mahaukata ne ni. Na yafe ma, amma dai wallahi ba kai saka kwaci Shehu Ibrahim ba a nan. Ba kai saka kwaci Shehu Ibrahim ba a nan. Haka Shehu Ibrahim ya ce wallahi ka zauna kana ba da tarihin Shehu Tijjani cikin watan Ramadana, wallahi ya ce ya fi ka zauna kana karanta Alkur'ani, ya fi ka zauna kana istighfari, ya fi ka zauna kana salatin annabi, ya fi ka zauna kana hailala. Labarin Shehu Tijjani fa, labarin Shehu Tijjani duk ya fi wa'annan abe waɗan. Haka Shehu Ibrahim ya ce. In kuma wani ya ce ƙarya ne masa, to da Allah ga nan ba nan kai kira. Amma da Allah in ka san kai ba ɗan ɗariƙa ba ne, kakkai kira na, kamar ƴan ɗariƙa da Allah su kira. Wallahi haka Shehu Ibrahim ya ce, kuma zan nuna wajen. Ya ce ka zauna cikin watan Ramadana kana ba da labarin Shehu Tijjani ya fi ka karanta Alƙur'ani, ya fi ka yi istighfari, ya fi ka yi hailala, ya fi ka yi salatin annabi. Wallahi haka ya ce, ban masa sharri ba. In kuma wani ya ce ba haka ba, ya hauro mi karatun. Abin da ya sa ni nake nunawa, saboda idan na nuna kuna ƙasa ba za ku hawo ba. Na fi so sai ka hawo, ka zo hannu sai in nuna ma. Amma yanzu ina nunawa sai dai ku yi saura ƙasa kuna zage-zage. Za ku yi saura ƙasa ne kuna ta zagi na. Kai yan ɗariƙa, ni na rasa to in kun zagi Alkanawi da Allah riba me kuke samu ne? Ni kuma gashi ba zagin ku nake ba, buɗe littafi nake na karanta. Ni taimakawa shehunan naku ma fa nake fa, wala taimaka musu nake. In suka ɓatar da al'umma sai in daidaita abin, kaga na rage musu nauyi. Taimaka musu nake yi ne saboda kada kaya su yi musu yawa gobe alkiyama. Nake taimaka musu. Shine ni ba na zagin su, to wa zan zaga? In zagi Shehu Ibrahim in ce na zagi wa? Bai kamata ba ai. Ba na zagin kowa, amma dai ya faɗi ya ce ba da labarin tarihin Shehu Tijjani ya fi dukkanin wani wuridi, ya fi karatun Alkur'ani, ya fi istighfari, ya fi hailala, musamman ma a cikin watan Ramadana. Haka wallahi ya ce. Haka ya ce. In kuma wani yana cewa ne wa Shehu ƙarya, da Allah ya hauro. Ga nan ba nan, da Allah i kira in nuna wajen. Dan Allah in ka hawo ka tsare ni, dan Allah ka ce sai na nuna wajen, dan Allah. Shehunanku ne suke faɗi, mu fa karanta muke, ba mu muka kai muka karzo man barataya aka ba mu. Mu ba mu muke musu sharrin nan ba fa, su suke faɗi, mu maimaita muke. Ba su rubuta littafin ba ne saboda a karanta, ai taimaka musu muke, karanta musu muke. Allah ya haka ya ce. Kaga wani ya ce an ƙi a hauro. To zauna a ƙasa kai ta bin shi ranar alkiyama in ba kai wasa ba a yi tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Zauna kai ta bin sa. In ba kai wasa ba a yi inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal'anhum la'nan kabira. In ba kai wasa ba zauna kai ta bin su, kakka hauro. Wallahi ya ce an ƙi a hauro. Ga wani ya ce zan hauro fa, ai daman so nake ka hauro ayi karatu. Amma da Allah in ka san jahili ne kai, dan Allah kakka wahal da ni, dan Allah. Dan Allah in ka san jahili ne kakka hauro min nan, dan Allah.
Ka zo min a nitse, na buɗe, na karanto a gabanka, na fassara, na nuna wajen, ka kama bayani. Har yanzu ban ga wannan. Kaga ya ce wallahi ba za su hauro ba, ba gaskiya suke so ba. Gaskiya ga dukkanin alama haka ne magana ka, inda gaskiya suke so, datini sun hauro sun shaƙo ne, sun ce nuna wajen da Shehu Ibrahim ya faɗa haka. Ga wani ya ce wato wannan shi ɗin mafa, ya ce wannan shi ɗin mafa yana ɗaukansa a matsayin malamai kenan. Ya ce to Allah ya sauke. A'a, ni ba malami ba ne, kuma ba na ɗaukar kaina a matsayin malami, amma dai kam na zo ina karanta zancen Shehu Ibrahim. Ya ce ka zauna kana ba da tarihin Shehu Tijjani cikin watan Ramadana ya fi ka karanta Alkur'ani, ya fi kai istighfari, ya fi kai salatin Annabi, ya fi kai hailala, kai ya fi dukkanin wani wuridi. Haka dai ya ce, ya dai faɗa haka. Amma ni ban ɗauka na a matsayin malami ba, ni ba malami ba ne wallahi. Allah, ni ba malami ba ne, ɗalibi ne ni. Amma ɗalibin wanda ba a yi masa wayo. Haka ne gaskiya, ni ba wannan ba ne. Don Allah ku hauro yanzu fa, mutanen da suke kan live ɗin nan fa mutum 397. Don Allah kaga 400, mutane 400 fa kan live ɗin nan. Don Allah a ce duk 'yan izala ne suke kallo na. Don Allah, don Allah a ce kakaf ɗin nan wa'annan mutanen 400 duk ahli sunna ne suke kallo na. Don Allah, kai ka san ba ahli sunna ba ne. Akwai 'yan ɗariƙa. Don Allah ku hauro ku tsitsiye ni na nuna wajen. Haka Shehu Ibrahim ya faɗi wallahi. Don Allah ku hauro, na fi so ni sai wani ya hauro sai mai daki daki. Amma in ka san jahili ne kai, dan Allah ka hauro min, dan Allah kai wa kanka adalci. Idan baka zo ka yi shishige ba, ba zan ce ma jahili ba. Ni fa in ka lura, waɗanda nake cewa jahilai, waɗanda suke kutsawa ba su sani ba, su nake cewa jahilai. Amma in ka ɗau kanka a matsayin baka sani ba, kai ba jahili ba ne. Haka waɗansu malama suka ce, saboda shi jahilci shine tasawwuru shay'i ala khilafi ma huwa alaihi. Ka suranta abu, ka yi tasawurin abu akan saɓanin yadda yake. To wanda bai yi tasawurin ba, suka ce shi ba jahili ba ne, bai shiga ba, ballantana a ce na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo, shi bai shiga ba. To wannan suka ce ba jahili ba ne. Amma wanda ya shiga, to na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Matuƙar ka kutsa ba ka da ilimi, ka sawwara abin ba akan yadda yake ba, kai jahili ne. Amma wanda bai kutsa ya shiga ba, suka ce ba a kiransa jahili. Suka ce saboda wal jahlu qul tasawwuru shay'i ala khilafi wasfihi alladhi bihi ala. Wannan shine. Kaga 400 har da 30. To tunda na ga kun ki ku hauro, ya ce dan Allah Alkanawi, me amfanin haka? Me amfanin haka? Kwato al'umma daga bata. Shehu ne ya faɗi, ya ce a zauna ana ba da tatsuniya labarin Shehu Tijjani ya fi karatun Alkur'ani. Kai baka kishin Alkur'ani? Dan Allah kai baka kishin Alkur'ani? Wai me haka? Dan Allah kai baka kishin Alkur'ani ne to da addinin Musulunci? Kishin Alkur'ani ne da addinin Musulunci shine haka. Kaji wai me haka? Me hakan? To kishin addini ne haka. To kai baka ma damu ba a ce ba da labarin Shehu ya fi karanta Alkur'ani, kai baka damu ba ko? A ce ba da labarin Shehu Tijjani ya fi istighfar, kai baka damu ba kai ko? A to ni na damu wallahi, wallahi ni na damu. A wallahi na damu, wallahi na damu. Ni na ji haushi, na ji takaici.
Yanda aka raina ambatan Allah, aka raina zikirin Allah, wallahi ni na ji haushi. Amma kai baka damu ba. Kaga wani ce dan wahala, ni ne dan wahalar. Yan ɗariƙa, yan ɗariƙa, wai me yasa kuke zagi na ne? Ni me ne muku? Ni abokinku ne wallahi, masoyinku ne ni, wallahi masoyinku ne ni. Wallahi ni masoyinku ne yan ɗariƙa. Me ne muku kuke zagi na? So nake ku babbata ku koma kan shiryar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So nake ku saki Shehu ku kama ubangijin Shehu. Kaji wani ce ko wawa jaki, dan Allah ka koma makaranta kaji. To hauro sai a gane ban je makarantar ba. Wallahi Maryam Sharif, haka Shehu Ibrahim ya ce. Ya ce ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani, ya fi ka ringa karanta Alkur'ani cikin watan Ramadana, ya fi kai isti, ya fi kai dukkanin wani wuridai. Saboda idan aka ce alwird, an gane, idan aka ce alwird yana da ma'anoni da yawa. Mun gane, akan ce alwird yana da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anarsa, tsaya in ɗan karanto mana kuji. Daga cikin ma'anarsa, an gane, alwirdu. Akan ce alwiridu wanda jam'insa shine auradun. Akan ce alwiridu al-ishrafu ala al-ma'i wa ghairihi bi dukhulin aw bi ghairi dukhulin, shine alwird. Akan ce alwirdu waqatu yawmil wurdi baina zam'aini. Haka akan ce alwirdu alma'u alladhi yuradu, ruwan da ake gangarawa. Akan ce alwiridu alqaumu yariduna alma'a, mutane wanda suke gangarawa gurin ruwa. Akan ce alwirdu al'iblul waridatu, wato raƙumi wanda yake gangarawa. Akan ce alwiridu annasibu min alma'i, wani ɗan kaso na ruwa. Akan ce alwirdu alqati'u min at-tayri. Akan ce alwirdu aljaishu. Akan ce alwirdu aljuz'u min al-layli yakunu 'ala ar-rajuli an yusalliyahu, kamar a ce wani yanki na dare da mutum ya sa wa kansa zai yi sallah a wannan yankin na dare, to wuridinsa kenan, sai a ce alwirdu shine ya sa wani lokaci, wani yanki na dare zai yi sallah a ciki, to wannan abin da zai shine wuridinsa. Akan ce alwirdu annasibu min alqur'ani aw zikri, wani kaso na alqur'ani ko kuma na zikiri, ana kiransa alwirdu. Alwirdu, akan ce alwirdu alwazifatu min qira'atin wa nahwi zalika. Wazifa, an gane, wazifa kamar wani abu da ka sa wa kanka za ka yi wani aiki na karatun alkur'ani ko wani karatun alkur'ani. Akwai zantuka da yawa dai, akwai ma'anoni da yawa, amma wannan ma'anar da zai ɗauka shine alwuridu annasibu min alqur'ani aw zikiri, wani kaso na alqur'ani ko na zikiri shine alwuridu. Ko kuma ka ce alwuridu shine alwazifatu min qira'atin wa nahwi zalika, wani aiki da ka sa wa kanka, wani wazifa inda kake yin sa yau da kullum kake yin sa na karatu ko wani haka, shine alwirdu. To wannan kenan a ma'ana ta lugha. To mu koma mu ji abin da Shehu Ibrahim ya faɗi. Kaga kowa ya shirya yana so in wannan, kowa ya shirya yana so in buɗe na nuna inda Shehu Ibrahim ɗin ya faɗi haka. To tsaya in ɗauko wannan, zan buɗe zan nuna muku inda Shehu Ibrahim ɗin ya faɗi wannan magana. Kaga yanzu mun san ma'ana alwirdu shine annasibu min alqur'ani aw dhikri. Ina zuwa ku zan ɗauko.
Ko abin nan. Ku yi haƙuri saboda wayar tawa in ban sa wannan ba za a samu matsala. To kaga idan aka ce alwirdu shine annasibu min alqur'ani aw dhikr, wani kaso na karatun alqur'ani ko kuma na wani zikiri shine alwirdu. Wannan kenan a ma'ana ta lugha. Ma'anarsa kenan a lugha. Haka to akan ce alwiridu shine alwazifatu min qira'atin, alwazifatu min qira'atin wa nahwi dhalika. Wani aiki, wani wazifa wanda zaka sa wa kanka kullun kana yi na karatu ko wani karatu. To mu koma wannan littafin, kun gan shi Jawahirin Rasa'il ne. Ku shirya, zan nuna gurin da Shehu Ibrahim ya faɗi wannan abin. Ya ce cikin watan Ramadana ka zauna kana ba da tarihin Shehu Tijjani ya fi ka zauna kana karatun Alkur'ani ko kana hailala ko kana istighfari ko kana salatin Annabi, dukkanin wani wuridi. To labarin Shehu Tijjani da tarihin Shehu Tijjani ya fi wannan zikirin, musamman cikin watan Ramadana. Kuma ga littafin da ya faɗi gashi. Gashi cikin wannan littafi Jawahirin Rasa'il. Mu je cikin juz'i na 1 shafi na 69, gashi ga wajen. Tsaya in nuna muku, ni ba na sharrifa. Sharrin me zan muku? Barnan ma da take cikin littattafan ku ta ishe mu. Wallahi ba mu da buƙatar sai mun muku sharri. Barnar da take cikin littattafan ta ishe mu, kullum wata sabuwa ce. Wallahi da za ka yi dubo barna a yau, a yanzu yanzu, to an jima kaɗan in ka ƙara karantawa wallahi sai ka ga wata ɓarnar, sai ka ga wata ɓarnar. Ka ga Jawahirin Rasa'il ko? To tsaya ka gani. Gashi kaga daga nan kaga ya ce gashi, kun ga wajen shafi na 69 ko? Cikin juzi'i na 1 shafi na 69 Jawahirin Rasa'il. Kun ga wajen? To daga nan tsaya ku gani, zan ringa nuna muku tiryan tiryan. Gashi juzi'i na 1 shafi na 69, gashi. Gashi abin da ya fara cewa daga nan. An gane, ya kawo hadisai ne da yawa, ya kakkawo su, ya kakkawo su. Bayan ya gama daga cikin hadisan la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahada lahu, ya ce ila ghairi zalika min al ahadith allati kullu wahidin minha fiha salahu daraini. Sai kaga ya gama magana, sai ce wa alaikum bil awradi tijjaniyati. Yace ina umarta ku da wurdai na Tijjaniya da wazifa na Tijjaniya. Yace fa ni'mat awradul tarbiyya ko? Yace fa ni'mat awradu tarbiyyati hiya. Yace kai madalla da wurdai na tarbiyya. Kun san yadda ake tarbiyya ko? A sa mutum cikin ɗaki. Yace to madalla da wa'annan. Sai ya ce wa alaikum, gashi ya ce wa alaikum bil muhadasati fi sha'anil khatimi at-tijani. Yace wa alaikum, ina umarta ku, inji Shehu Ibrahim, bil muhadasati, da tattaunawa, fi sha'anil khatimi, cikin sha'anin cikamakin waliyai ko shugaban waliyai at-Tijjani, Shehu Tijjani. Yace ma'a ahbabikum, tare da masoyanku. Ku ringa tattaunawa. Sai ya ce fahiya, ita wannan tattaunawar dangane da Shehu Tijjani ɗin, dangane da sha'aninsa, ya ce afdalu min jami'il auradi. Ya ce ta fi dukkanin wuridai kakaf. Ya ce khususan fi Ramadana, ya ce musamman ma a watan Ramadana.
Yace musamman ma a watan Ramadana ku ringa ba da labarin Shehu Tijjani ya fi dukkanin auradu. Daga cikin auradu ɗin nan akwai karatun Qur'ani, akwai istighfari, akwai hailala, akwai salatin annabi. To tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani musamman a watan Ramadana to ya fi duk wa'annan abubuwan na karatun Alkur'ani da istighfari da hailala. Gashi wa ya faɗi? Shehu Ibrahim. Sai dai ka ƙari zagi a ƙasa, amma baka isa ka goge ba kuma baka isa ka kare ba. Gashi cikin littafin Jawahirin Rasa'il ne, Jawahirin Rasa'il, gashi kun gani cikin juz'i na 1, gashi shafi na nawa? Shafi na 69, gashi shafi na 69 a cikin wani littafi? Cikin Jawahirin Rasa'il. Shehu Ibrahim ya ce tattaunawa ko ba da labari dangane da tarihin Shehu Tijjani ya fi dukkanin wani wuridi. Daga cikin wuridin nan akwai karatun Alkur'ani, akwai istighfari, akwai hailala. Duk ba da labarin Shehu Tijjani ya fi su. Gashi nan cikin Jawahirin Rasa'il juzi'i na 1 shafi na 69, gashi gashi 69, gashi gashi abin da yake cewa. Gashi ya ce wa alaikum bil muhadasati fi sha'anil khatimi at-tijani ma'a ahbabikum fa hiya afdalu min jami'il awradi khususan fi ramadana. Yace wa alaikum, ina umartaku, bil muhadasati, da tattaunawa, fi sha'anil khatimi, cikin sha'anin shugaban waliyai at-tijjani, Shehu Tijjani, ma'a ahbabikum, tare da masoyanku. Fahiya afdalu, ita tattaunawar cikin sha'anin Shehu Tijjani, fahiya ita ɗin, afdalu min jami'il auradi, ta fi dukkanin wuridai. Daga cikin aurad ɗin nan karatun Alkur'ani yana daga ciki, to ta fi karatun Alkur'ani. Akwai la ilaha illallahu yana daga cikin aurad, to tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani ya fi la ilaha illallahu. Akwai istighfari, to tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani ya fi kai istighfari. Sai aka ce khususan fi Ramadana, musamman ma cikin watan Ramadana. Dan Allah ka duba, musamman ma cikin watan Ramadana ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani ya fi ka karanta Alkur'ani, ya fi kai istighfari, ya fi kai hailala. Wani zai iya haurowa ya ce ina aka ce Alkur'ani? Ai cewa aka yi fahiya afdalu min jami'il auradi. Ina aka ce Alkur'ani? Sai ka hau zan nuna ma. Ba zan baka karatu kyauta ba, sai ka hau zan nuna ma cewa aurad ɗin nan karatun Alkur'ani ya shiga ciki, kuma daga bakin Shehu Tijjani. Istighfari ya shiga ciki daga bakin Shehu Tijjani. Hailala ma ya shiga ciki daga bakin Shehu Tijjani. Sai ka hauro, sai ka hauro zan nuna ma wannan, amma ba zan baka kyauta ba. Amma dai gashi ya fi karatun Alkur'ani, ya fi istighfari, ya fi hailala ba da labarin Shehu Tijjani musamman cikin watan Ramadana. Gashi Shehu Ibrahim ne ya faɗi. Gashi nan na nuna ma, ga nan ba nan, sai ka hau. In ka hauro, an gane, sai ka hauro. Idan ka hauro insha Allahu zan nuna ma inda aka yi. Karatun Alkur'ani ya shiga ciki. Da Allah ya kamata ku kira. Kuna ta zagi na a ƙasa, ina kallon ku din na yafe muku, amma dai na tona mai Shehu asiri. Ku je ku ta zagi na, amma dai na nuna kuma wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Shine zancen magana. Ya ce wannan fahimtar ka ce, to ka hauro mana kai sai ka faɗi taka fahimtar. Wai wannan fahimtar ka ce, ka hauro sai ka faɗi taka fahimtar. Ai haka ake yi ai. To kai da fahimtar ka kake so na faɗi, ai daman fahimta ta dama zan faɗi, amma fahimtar tawa ta dogara ne da zantuka na Shehu Tijjani, su ne suka fassara ta. In kuma ka ce ba haka ba, hauro. Allah ya sa ka gane. To ga wani nan, ga wani nan, ga wani nan. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Sheikh, ina wuni, ina gajiya?
An wani lafiya, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah malam, ya iyali, ya ƙoƙari?
To wallahi alhamdulillah.
To Allah ya saka da alkhairi malam.
Na'am.
Wannan ai wallahi wannan jihadi da kuke malam, Allah dai ya ƙara muku ikhlasi a ciki, sannan kuma Allah ya ba ku lada.
To Allah ya samu.
Ya kan lada, Allah ya saka da aljanna.
Amin.
Wato yanzu malam, abun ma an koma ba ma salatul fati wacce yanzu tafi alqur'ani, yanzu ambatan Shehu Tijjani ma ya fi alqur'ani. Sannan muhimmancin, duka duba duk muhimmancin alqur'ani a cikin watan azumi fa, watan Ramadan. Wai amma ambatan shi Shehu Tijjani ya fi alqur'ani.
Haka suka ce.
Kuma su fito su ce wai su musulmai, wai musulunci ne wannan.
Haka suka ce.
Abun akwai abun, wato abun kuka ne. Wato malam, yanzu musulunci, yanzu kafirai da suke musulunta a hannun waɗannan mutanen, wai musulunci yana samun wani, ya samu karuwa a gurin kafirin da ya musulunta a hannun yan ɗariƙa irin waɗannan mutanen? Karuwa ne ko kuma barna suka ƙara jawo musulunci?
Gaskiya dai.
Saboda dole idan aka yi gaba, aka yi gaba, aka yi gaba, wannan abu za su koya mishi. Ya zo ya zama masifa kenan a cikin addinin musulunci.
Allah wa lokaci sarki ya sa mu dace. Gaskiya dai. Amma ga wani nan na ga yana kira, ta yi ɗan ɗariƙa ne ba.
To Allah ya sa ya zo ya kare.
Amin, amin, amin. To ga wani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da muke magana? Wa alaikum salam.
Malam Muhammad.
To Malam Muhammad, barkanka dai.
Yawa, barka.
To muna jin ka.
Mun ga tattaunawa da yake gudana akan littafin Maulana Shehu Ibrahim Nyass da Jawahir Rasail.
Na'am.
Kan kalla, ina ganin kamar da kuma ya zo wannan magana wanda zai zama da min ya yi bayani akan cewa wa alaikum bil awrad tijaniyyati, kuma yana magana akan al'aurat na Tijjaniya, kuma ya ƙara cewa auradu tarbiyya. Haka nan bai, wato bai umumi misali aurare gaba ɗaya ba. Yana magana kan auraren da ya shafi tarbiyatul azkar da kuma abin da ya shafi na Tijjaniya.
Okay.
Kenan tattaunawa da za ku yi cikin maulanmu Shehu Tijjani shine mafifici akan wannan auren da kuke na Tijjaniya kenan, wato na tarbiyatul azkar. Ka kenan magana da kake na batun Qur'ani ko abubuwan nan duk ba su ga cikin shi ba.
Okay, na fahimce ka.
Amma da kuma aura idan aka faɗaɗa shi kamar wato yanayin yadda ake faɗansa da Larabci, abin da kake magana zai iya shiga. Amma a wannan wurin idan za mu yi adalci ga wanda shi ya wannan rubutun kuma ya faɗi me aura da wannan wuri.
Eh to amma da Allah kana ji, yaya sunan ka ma, Malam Abba ko?
Eh.
To kama ɗan sauƙaƙa mana abin, duk da yake ina da dalilin da zan kawo ma har karatun Ƙur'anin nan ya shiga ciki. Amma yanzu tun da ka ce ai yana nufin aurad na Tijjaniya, yana nufin aurad na tarbiyya, tattaunawa dangane da sha'anin Shehu Tijjani ya fi wa'annan aurad ɗin na Tijjaniya, ya fi wa'annan aurad ɗin na tarbiyya. Haka aika ce ko? Shine abin da ake nufi
ko? Cewa yi wahi abdalu min jami'il awrad.
Ba matsala. Sai ka ce wa'annan aurad ɗin ni na faɗaɗa da na sawo karatun Qur'ani a ciki. Ai abin da ake nufi da aurad ɗin nan shine auradu tijjaniyati da kuma auradu tarbiyyati. Haka ai kace ko?
Na mina jinka.
A haka kace?
Haka rubutun yake.
To ba matsala. Yanzu da Allah shi auradu tarbiyyati ɗin nan da me da me ake faɗi?
Ka kenan.
A'a, da me, menene auradu tarbiyyati din? Ba matsala, da me da me ake faɗi?
Tambaya na kai ba?
Eh, ina jin ka. Ba na amsa.
Tambaye ka ne ma?
Eh. A ba na amsa.
Kaga a Zan iya tambayan ka?
A'a, sai dai ka bani amsa. Me auradu tarbiyyati ɗin nan da shi auradu tijjaniyati? Assalamu alaikum. Ni fa na sallama ma saboda kada mu tsaya yin gaddama ne, sai na sallama ma. Kace ai abin da ya fi
mafifici daga cikin aurat, khususan fi Ramadana.
Yawwa, sai kace tsaya mana, tsaya mana, ai kana ji, ai na karɓa.
Ina zuwa.
Cewa kai abin da ake nufi auradu tarbiyyati da kuma auradu tijjaniyati, wato tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani ya fi auradu tarbiyyati, ya fi auradu tijjaniyati. Kace haka aka rubuta, sai na sallama. Duk da ina da abin da zan baka amsa, sai na sallama. To sai nake so na gani wannan auradu tarbiyyati ɗin nan da me da me ake faɗi, da wannan auradu tijjaniyati ɗin nan da me da me ake faɗi. Shine yanzu sai ka ba mu amsa sai mu gani. Amma A'a, ai a'a, ai kana ji, ai canza mu.
gabanin wannan. Risala na asalisa wa 20 cikin wasaya.
Tunda kana ji, tsaya da Allah, tsaya da Allah. Tunda ka ki ba da amsa, saboda kada a je can, ni zan ba wa kaina amsa. Daga cikin auradu tijjaniyata akwai la ilaha illallah ko?
Ibtida
A'a. Tunda ka ƙi ka bani, ai to ai ka ji kuma. Assalamu alaikum. Ni ban ce ka karanto min komai ba da Allah, ba mu gama da nan ba. To ai ka ji, ka ji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Cikin auradu tijjaniyata akwai la ilaha illallah ko? Ba na amsa mana. A'a, ka bani amsa. Cikin auradu tijjaniyata akwai la ilaha illallah ko? Ka faɗi mana. Kada fa ka tafi da Allah. Ka ji, to ai illar ku kenan ai. Daga an fara mutum sai ya feci. Eh, tsarin kiranka. Eh, cikin auradu tijjaniyati akwai la ilaha illallah ko? Na sallama ma, ina da abin da zan faɗi, gashi ina kiransa. Ku bari ku gani, gashi don ku zama shaida, gashi ina kiransa. Gashi. Kun ga ina kiransa, gashi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na ce ma cikin auradu tijjaniyati akwai la ilaha illallah ko?
Ni gabanin wannan shi zan iya maka tambaya.
Akwai la ilaha, a'a, ai kana ji, ni ne na tambaye ka, ka ƙi ka bani amsa, ka tsaya. Kaga akwai alamar rashin gaskiya, shine ni nake bawa kaina amsa, amma ina so ka tabbatar. Kowa ya sani abin da kuke, kaga da Allah tsaya ka faɗi mana, to ka bani amsa ta.
A zan yi tambayan ka to ni?
A'a, ai kafin kai min tambaya sai ka bani amsa ta. Ai haka ake, sai mun gama da nawa.
A yanayin da kace
Eh, to ina ganin gaskiya kana ji akwai nau'i na son zuciya. Amma a magana ka, kana ji, a magana ka yanzu, magana kan Shehu Tijjani ya fi la ilaha illallah. Mun ɗauka haka aka ce.
Ina zuwa, ina zuwa.
Magana akan Shehu Tijjani ya fi istighfari. Su ne dai ai auradu Tijjaniyati ɗin ne, su ne dai. To ka tsaya kana ba da labarin Shehu Tijjani a yanda shi ya ɗauka, na sallama masa. A yanda ya ɗauka cewa ai yanda aka faɗi, tsaya in nuna wajen, na sallama masa a haka. Amma natijar da za mu fitar da ita a karatunsa shine magana kan Shehu Tijjani ya fi la ilaha illallahu. Afdalin zikir ɗin nan, mafificin zikiri na la ilaha illallahu, to ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani, to ba da labarin nan ya fi la ilaha illallahu. Sannan daga cikin auradu tijjaniyati akwai istighfari. Ka duba falala na istighfari ko? To ka tsaya kana ba da labarin Shehu Tijjani ya fi ka zauna kana istighfari a karatun wannan. Daga cikin Auradu tijjaniyati, auradu tijjaniyati, daga ciki akwai salatin annabi. To ka tsaya kana ba da labarin Shehu Tijjani a karatun wannan ɗan ɗariƙan ya fi ka zauna kana salati wa annabi sallallahu alaihi wasallama. A karatunsa dai, a karatun nasa wannan ma. Saboda ya ce ai da aka ce min jami'il auradi ɗin, ai ana nufin auradu tijjaniyati na baya da auradu tarbiyati su ake nufi. Eh, kuma a cikin auradu tarbiyati ɗin ai akwai alqur'ani shi ma. Ba kun ce ana karanta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin ba? Aya alqur'ani ce daga cikin auradu tarbiyati ɗin ma. In na sallama ma a haka gashi. Shi yasa ba za ka iya karewa ba. Kaga yanzu ai ya gudu. Gashi abin da aka ce, gashi gashi a cikin Jawahirin Rasa'il ne, gashi shafi na 69, gashi abin da aka ce. Ya koma nan baya ne inda aka ce wa alaikum bil auradit tijjaniyati, ya ce na umarce ku da wurdan Tijjaniya, ya ce fa ni'mat auradu tarbiyati hiya, ya ce ma dalla da wurdai na tarbiyya. Kaga akwai auradu tijjaniyati, akwai auradu tarbiyati. To sai ya zo gaba ya ce wa alaikum bil muhadasati, ina umartan ku da tattaunawa fi sha'anil khatimi, cikin sha'anin cikamakin waliyai a Tijjani, Shehu Tijjani, ma'a ahbabikum, tare da masoyanku. Fahiya, ita tattaunawa kenan, fahiya ita din afdalu min jami'il auradi, ta fi dukkanin wuridan nan. To muƙaddara wuridan nan yanda shi wancan ya ce wa'ancan ake nufi auradu tijjaniyati da auradu tarbiyyati. Wato tattaunawa cikin zancen Shehu Tijjani, sha'anin Shehu Tijjani ya fi jami'il aurad, dukkanin wuridan nan, khususan fi Ramadana, musamman ma a watan Ramadana. To mu koma auradu tarbiyati a nan ko menene? Akwai aya alqur'ani, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin ko? To ka zauna kana tattaunawa cikin sha'anin Shehu Tijjani ya fi ka karanta wannan ayar huwal awwal wal akhir wal zahir, kaga alqur'ani ya shigo ciki. Sa'an nan akwai salatul fati da ake bayarwa ko 500 ne ko nawa. To ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani, tarihinsa ya fi kai salatul fati ɗin nan 500 da ake bayarwa. Akwai me? Akwai mu'awwali ko a cikin aura da tarbiyyati ɗin ko? To ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani ya fi ka yi wannan mu'awwali ɗin. Eh, Allahumma alaika mu'awwali wa bikal tija'i wa ni na ma manta dai zuwa ƙarshe. To nan kuma da ya ce min jami'il auradi, ana nufin ai auradu tijjaniyati. Daga cikin auradu tijjaniyati akwai la ilaha illallah ko? To ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani ya fi kai la ilaha illallah. Daga cikin auradu tarbiyyati, daga cikin auradu tijjaniyati afwan, akwai istighfari ko? To ka zauna din kana ba da labarin Shehu Tijjani ya fi kai wannan istighfari. Daga cikin auradu tijjaniyati akwai salati ko wa annabi sallallahu alaihi, to ka zauna kana ba da labarin Shehu Tijjani ya fi ka yi wannan salati wa annabi din. Mu ɗauka a haka a karatun wannan da ya ce fahiya afdalu min jami'il auradi ɗin, ai ana nufin auradi tijjaniyati, auradi tarbiyyata ake nufi. To mun sallama ma a haka, mun sallama a hakan ni. To yana nuna dai tattaunawa da kuma ba da labarin tarihin Shehu Tijjani ya fi la ilaha illallah, ya fi ka zauna kana la ilaha illallah. Shine karatun da za a fita a fahimtar wannan ɗan ɗariƙa. Amma ka ji da ai ine masa tambaya ya tsaya zai mun shirme, daga nan sai ya gudu sai ya tura mu wani waje. Ai ni ba a haka da ni. A hakan na sallama ma fa, hakan na sallama ma, kuma ina da amsar da zan baka cikin Jawahirul Ma'ani cewa ba haka ba ne. To amma sai na ɗauka ma tasliman jadaliyan hakan ne.
Don mu tsaya jama'a su fahimta, a hakan ma in aka bar shi ɓata ne. A hakan ma an ƙi cin biri an ci dila. A hakan ma ɓata ne. Kenan yanda kai ka ɗauka a karatun kenan, ba da tarihin Shehu Tijjani ya fi la ilaha illallah, ya fi ayan nan ta Alƙur'ani yadda daga cikin auradin tarbiyyati ɗin nan, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Wannan ayar da ake cewa mutum ya karanta, kaga Alƙur'ani ne ko daga cikin auradin tarbiyyati ko? To wannan tattaunawa ba da labarin Shehu ya fi wannan ayar ta Alƙur'ani. Kaga ya fi karatun Alƙur'anin ne. Har dai yanzu ana nan. Ya fi kai la ilaha illallah, ya fi kai istighfar a yanda ka ɗauka mun ba muku karatun haka. Amma ina da amsar da zan bayar. Da aka ce haka min jami'il auradi din, ba wai kawai wa'annan auradi tarbiyyati da auradul da auradi tijjaniyati din ba ne kadai. To amma na sallama ma a haka. Ga wani na ga yayi kira, ku bari ga wani ɗan ɗariƙa yayi kira. Ku tsaya mu gani ko dai wancan ne. Da haka yanzu dai a hakan ma ɓata ne. Yanzu natijar da karatun ya bayar kenan a shi fahimtar ɗan ɗariƙan nan, ba da labarin Shehu Tijjani ya fi ka zauna kana la ilaha illallah taɓija, ya fi ka zauna ka ne wa Annabi salati taɓija, ya fi ka zauna kana istighfari taɓija. To Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Allah ka ganar da bayi. To wannan kuma ina kiransa bai wannan ba. Allah ka ganar da bayi. To Allah ya samu dace. To yayi fana'i fa. Wani ya ƙara kira. Ina jira da Allah wani ya ƙara kira. Ina jira wani ya ƙara kira. Gani dai a zaune. Gani a zaune. Ka ma yi ƙoƙari wallahi. Tunda ko jahilan prof suna ƙasa suna kallo na ba sa iya kira. Allah ka yi ƙoƙari. Wala ka yi ƙoƙari ma da ka hauro, amma na so a ce ka tsaya ka karɓi maganinka. Wallahi na so a ce ka tsaya ka karɓi maganinka. Wani ya kiransa dai bai ɗauka ba. Da haka ga number wayan nan. Ga number wayan nan yan uwa. Amma hakan ma in muka sallama, ba da labarin Shehu Tijjani ya fi la ilaha illallah. Ba da labarin Shehu Tijjani ya fi karatun Alkur'ani shi ma a haka. Saboda cikin aura da tarbiyyata akwai ai karatun Alkur'ani ai ko? Shi ne huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin ko? To ba da labarin Shehu ya fi shi. Amma hakan ma bayan kuma ni na ce ma na faɗaɗa karatun, kuma ina da dalilin faɗaɗa shi cikin Jawahirul Ma'ani. A hakan ma, amma tunda ka yi wannan, to tsaya mu ji auradut tijjaniyati su ne dai auradul wazifati ko? To tsaya mu ɗauka ma hakan ne a karatun naka. Da Allah ku bugu dan Allah. Kaga yanzu ba sa nan. Ni na ga ba wanda fa ya bugo, zan tashi, amma zan baku a gobe zan dawo insha Allah. Gobe zan dawo. Zan zo ne muku bonus gobe insha Allah. Na kuma ƙara shiga cikin littattafan na wannan tunda dai kun gudu. Allah ya samu dace. To Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Sai da safe. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.